Saboda wasu suna da mugayen manufofi game da abin da kuke na da'awa, ko ga abin da kuka yi domin sa, wani sai ya ɗauki abin sai ya canja shi. Yanzu kana ganin malam karatu ne Malam Guruntun zai yi na tsakani da Allah, karatu ne Dr. Idris Abdulaziz zai yi na tsakani da Allah. Yanzu an samu, musamman ma na Dr. Idris, ka duba ga yadda 'yan comedy suka mai da karatuttukan Dr. Idris abin izgilanci da wasa. Wasu suna kalla suna ganin kamar abin wargi da wasa ne. Wallahi, wallahi, wancan zai iya kafirta da wannan in yi wasa saboda izgilanci. So ba daidai ba ne. So lokacin da muka yi wannan magana, mun zo ne muna magana akan ni'imomin aljanna da yanayin yadda ruwan aljanna, abincin aljanna, iskar aljanna da dai shauransu, nono, zumar aljanna. To sai muka zo kan maganan matan aljanna.
Hurna.
Sai muka zo wajen bayyana yanayin yadda suke, sai muka ɗauko kalmomi da mutane za su fahimci me muke nufi ko menene, wanda wannan zai sa. Akwai wata kissa ta wani bawan Allah, bayani ake akan shauƙin aljanna da abubuwan aljanna, yana sahun ƙarshe aka ji ya yanki jiki ya faɗi. Wanda ya ba da kissar shine Khalid bin Rashidi, wanda ya lakcar "Hadha ma ra'aytu fi rihlatil ahzan". Ya yanki jiki ya faɗi. Kai, daga ƙarshe dai Allah ya ɗauki rayuwarsa, saboda yadda ake fito da ni'imomi da daɗin aljanna, daɗin ya ɗauke shi, shauki ya ɗauke shi, ya yanki jiki ya faɗi suma. Daga suma ya tafi lahira.
Allahu akbar.
Wanda wannan ana kyautata mara zaton cewa Allah zai bashi aljanna, domin a kanta ya rasa rayuwarsa. Kamar yadda kuma aka samu ɗaya daga cikin katilul Qur'an,
Hakala.
Wanda shi kuma an zo ana karanta Qur'ani ne ɓangaren azaba, ya yanki jiki ya faɗi.
Allahu akbar.
Fudailu bin Iyad ko?
Ƙwarai kuwa.
Ya yanki jiki ya faɗi, kuma shi ma daga ƙarshe ya rasu, har ana martake da katilul Qur'an. To wannan ƙoƙarin ne wajen fito da ma'anonin da ni'imomin.
Baro-baro.
To sai kuma kalmomin suka zarme, so suna ganin an yi amfani da batsa. To wannan abu ne wanda ya faru, wanda kuma tun daga lokacin mutane da yawa sun mun magana. Wani abin da ya ban sha'awa shine wanda har ya sa dole mu dinga taka tsantsan wajen maganganun da muke yi. Hatta Professor Sani Umar Rijiyar Lemo san da ya magana akan wannan abu.
Yayi magana a majalisar kuma maka magana?
A ya sa aka yi mun magana.
Na'am na'am.
Eh, ni bai mun magana direct ba, amma ya sa wasu daga cikin malamai na sun mun magana.
Kamar da kace malam, har kalmomin suka zarme.
Yawwa.
That means dai kenan akwai kuskure an
Akwai kuskure a wannan ai a fili yake akwai kuskure a ciki, saboda kamar yadda na faɗa yanzu, ai ga wasu sun ɗauki abun sun mai da shi wani abun nan. Kai kayi ne da manufa mai kyau da kuma shauƙin abun ya sa ka faɗa, amma wasu kuma sai suka mai da shi wani abun comedy da sauransu. To wannan shine a taƙaice, wallahu a'lam.